Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah. Babi na 90. Momi ta amsa tare da bashi izinin shiga daga ciki. Zaune ya same ta akan sofa, tana aika saƙo a wayarta. Ta ajiye wayar tana sake haɗe face da watso masa wani mugun kallon da yake da mashi. Murya a raunace ce, "Ku gafarce ni. Momi, ban yi da niyya ba. Wallahi na kasa controlling kaina ne. Momi, dan Allah ki yi haƙuri Momi." Momi ta watsa masa harara ta ce, "Haƙuri fa kace Adnan, kana hauka ne? Za ka je wa 'yar mutane haka? Bayan ka san tana da wani gagarumin miki a zuciyarta game da wannan lamari? Dole ne duk ran da za ta amince da namiji sai ta shiga cikin tashin hankalin da sai an bi ta a sannu har ta gane cewa ba cutar da ita za a yi ba. Me yasa baka haƙura ba, ka yi amfani da ƙarfi wajen cika burinka? To tunda ka yi abin da ranka ke so, ni ma yanzu za ka min abin da nake so. Saboda Najima ba za ta zauna da wanda har yanzu bai san darajar mace ba, bare ya san yadda zai mu'amalance ta da kulawa. Auren raba shi zan yi, ta auri wanda take so, domin na sani dama can ta amshe ka ne sabida mu, ba don tana son ka da ƙaunar ka ba. Sabida haka, yanzu nake so ka rubuta takardar ta ka bani." Edi Dukku ne ya saki wani dogon salati, yana isowa da hanzari ya rufe Momi baki. Babu inda baya bari a jikinsa. Sanda yake faɗin, "Please Momi, don girman Allah ki daina furta wannan babban saɓo. Kada Allah ya yi fushi da ke Momi. Nuri fa Momi, na ji kike ambatan na rubuta a takarda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya kai ƙarshe, yana kifa kansa akan gwiwar Momi. Yana ci gaba da sakin maganganu cike da gigicewa da jin kalamanta. Ta ture kansa ta ce, "Yanzun nan kafin ka bar gari za ka saki wannan auren. Ina tabbatar maka da cewa nan zuwa sati 3 za ta samu wanda za a ɗaura da." Kuka Edi ya sanya wa Momi yana dafe mata baki da hannuwa biyu. Ta ture hannun nasa tare da daka masa tsawa ta ce, "Ina wasa da kai ko? Ka ɗauka ba'a nake yi Adnan?" Bata bari ya ce komai ba, ta miƙa hannu ta ɗauko takarda da biron da ta tanada tun kafin shigowarsa, ta miƙa masa. Ya ja baya da gudu yana sakin salati, tamkar ta miƙa masa garwashin wuta. Idanuwansa sun gama birkicewa da wani irin yanayi da ba zai misaltu ba. A gigice yake faɗin, "Wallahi Momi ko kashe ni za a yi, ba zan iya rubuta saki ga Nuru ba. Ina sakinta zuciyata za ta buga na mutu Momi. Idan kin shirya wa rasa ni ne, ki aika yanzu a haƙa kabari da za a saka ni, sai ki kawo takarda da biron Momi." Yana gama faɗin haka, ya fito da sassarfa, ya nufi ɓangaren Gwaggo, hankalinsa a masifar tashi. Momi ta saki dariya sosai tana faɗin, "Ɗan banzan yaro mara kunya ƙarya kawai. Za ka sha mamaki akan abin da ka aikata, domin ka gama ganinta daga nan har a fara taron biki. Sai dai idan can giwa za ka bi ta, sai ka bi ta can ɗin, ka yi fitsarin da hujja." A ɓangaren Gwaggo kuwa, dariya ta sanya har da riƙe ciki, ganin yadda duk ya hargitse, da Momi ta ce zai yi saki Najima. Ta banka masa harara tana faɗin, "Ɗan rainin hankali kawai. Ai Zainab ɗin ita ce maganinka. Kai yanzu ka yarda Zainab za ta iya sanya ka a gaba ka saki Najima? Wasa take maka don ta tashi hankalinka, saboda ka ɓata zuciyarta da yawa. Baka kyauta ba sam. Yanzu idan ta tashi gudunka za ta yi ta yi. Ka riga ka yi mata muguntar da za ta ɗauka ko da yaushe, azaba za ta yi ta sha. Ni Allah ya sa ma zuwa wata satin hakimi ya zo ya tafi da ita. Ka san can giwa za ta koma, su yi nasu bikin, sai a kawo ta da yamman ranar Asabar. Ko bata faɗa maka ba ne Najmatun?" Edi sai yanzu hankalinsa ya dawo jikinsa. Da Gwaggo ta ankarar da shi plan ne Momi ta shirya, ta tashi hankalinsa. Ta kuma tasa ɗin, domin ji yake tamkar duniya ce baki ɗaya ke shirin juya masa baya. Ya narke wa Gwaggo fuska ya ce, "Babu inda za ta, sai ana saura 3 days. Haka kawai za a wani ɗauke ta ta je ta yi me har tsayin sati 2 Gwaggo?" Gwaggo ta banka masa harara ta ce, "Idan aka kai ta don Allah, ka bi dare ka ɗauko ta, shine zan san ka cika baka da kunya, kuma baka da kara da kawaici." Zai yi magana ta ɗaga masa hannu tana faɗin, "Tashi ka tafi abinka, maza ba ni makullin sashin naka, na je na zauna kafin ta tashi a baccin, ta sake shiga ruwan ɗumi. Ga wani maganin can ma na dafa mata, ta yi tsarki da shi. Allah dai ya yi albarka. Amma ina tausayin Najmatu ƙwarai da gaske." Edi ya fice da sauri yana faɗin, "Ni dai ki kula min da ita da kyau gwaggona. Akwai babban tukuici idan na dawo Wednesday, Saboda ba zan iya kaiwa har Friday ban zo na ba ta kulawa ba. Gwaggo ta ɗaga murya tana masa tsiwar rashin kunyarsa da mitan abin da ya yi wa Najimar. Nasrin ta dubi Najgiwa da ke hawaye bayan fitar Gwaggo daga ɗakin. Tana mitan ta ƙi cin abincin da ta zubo mata. Ta murmusa ta ce, "Amaryar yayanmu, ki daure ki ci abincin ki sha magani. Dole Gwaggo ta yi faɗa, an ba ta amanar kula da ke." Naj ta banka mata rara ta ce a shagwaɓe, "Nasrini, wallahi bakina babu taste, bana jin daɗin komai, sai abu mai ruwa nake so. Ai na faɗa mata, kawai da Gwaggo faɗa take jin yi. Gani take kamar da amincewa ta komai ya faru." Nasrin cike da tausayin Najima ta ce, "Sorry sis, ni wallahi tsoro ma nake ji, in dai haka ake shan wahala." Naj za ta yi magana wayarta ta ɗauki ringing, ta taɓe baki. Zuciyarta na faman bugawa da ƙarfin gaske. Tsoronsa take ji mai tsanani. Gashi ya nace kira babu ƙaƙƙautawa. Ta yi picking call ɗin tana narke fuska. Nasrin ta miƙe tsam ta fice domin ba su waje. Cikin muryar rarrashi, Edi Duku ya sauke ganinsa akan fuskar Naj. Ya ce, "Nuri, sorry please, ki daure ki ci abinci. Gwaggo ta ce kin ki cin komai. Kar ki fushi da abinci please." Naj ta matso hawayen shagwaɓa ta ce, "Yayi Edi, bakina bana jin daɗin komai ne. Kuma fa na ci kaɗan. Na ce mata kunu zan sha. Shine take ta faɗa." Ya sauke ajiyar zuciya, idanuwansa akan Naj da ta gama yi masa kyau cikin rigar shan iskar da ke jikinta mai ƙaramin hannu. Fuskarta ya tasa kaɗan saboda yawan kukan da ta sha. Ya sauke numfashi mai zafi ya ce, "Bayan kunun ba ki son cin komai? Ko a siyo miki gas meat da Cold Stone?" Naj ta gyaɗa masa kai tana duban fuskarsa da ya yi wani fayau da zallar fresh. Ta ɗauke ganinta a kansa sanda yake aiko mata zazzafan kiss ya ce, "Nuri, fushi kike da ni na sani. Ba laifina ba ne akan abin da ya kasa ƙarasawa sakamakon katse shi da Naj ta yi tana faɗin, "Please yayi Edi, ka daina, bana so." Ya ce cikin sauri, "Na bari Nuri, but idan baki daina fushi da abinci ba, zan da a gobe a sake maimaita abin da." Najima ta sakar masa kukan shagwaɓa, shi kuma ya dinga dariya yana tsokanarta. Sun jima suna waya kafin ya yi cutting call ɗin, bayan ya sanar da ita za a kawo mata gas meat ɗin da ice cream. Kwana 2 da suka biyo baya, Najima ta yi garis, babu inda ke mata ciwo, sai tsoron haɗuwarsu da Edi Duku da ke cin zuciyarta. Momi da Gwaggo sun yi matuƙar ƙoƙari wajen ba ta kulawa na musamman. Tun tana jin kunya har ta sake, ta amshi kulawar da ya kamata. Ranar Thursday Edi ya iso daga Abuja. Sai dai a ranar aka kai Anti Jidda asibiti, za ta haihu. Hakan ya sanya ya tadda gidan babu kowa. Daga Momi sai masu aiki. Gwaggo da su Najima duk suna asibitin. Nasrin ta kai su a motarta. Tam ɗin da Musin ya kira ya sanar suna asibitin. Yana yin wanka ya ci abinci. Sai ya ɗaga waya ya kira Naj Giwa. Yana tambayar Jidda ta haihu? Ta sanar da shi doctor ya ce dai an kusa. Sai ya yi cutting call ɗin bayan ya sanar da ita gashi nan akan hanyar zuwa asibitin. Gabanta ya faɗi da jin cewa gashi nan bisa hanya. Domin haka kawai ta ji ba ta son haɗuwar tasu. Ta dubi Nasrin da damuwa akan fuskarta ta ce, "Nasrini, ga yayi Edi nan, wai bisa hanyar zuwa." Nasrin ta danne dariyarta ta ce, "And so what?" Naj ta ce a shagwaɓe, "Nasrin, baki san yayi Edi ba ne. Ni wallahi bana son mu haɗu ne. Baki ji yadda ƙirjina yake bugawa ba." Nasrin za ta yi magana wata ƙanwar Muhsin ta iso wajen da suke zaune. Ta yi musu albishir ɗin cewa Anti Jidda ta sauka, an samu ƴa mace. Sai suka ruɗe da ihun murna suna rufa Samira baya zuwa wajen da su Gwaggo da kishiyar Hajiyar Nasrin ke zaune. Duk suka rufu suna kallon bebin da aka fito musu da ita. Kyakkyawar gaske, babu inda ta baro Anti Jidda a kamanni. Musin ya rungume abarsa yana jin farin ciki mai tarin yawa. Ba da ɓata lokaci ba ya yi wa yarinyar huɗuba. Najima ta amshe ta tana dubansa da fara'a. Ta yi masa barka. Tuni ita ta mance da baya da abin da ya taɓa shiga tsakaninta da shi na cewa yana ƙaunarta. Musin ya cika da farin ciki. Najima na yi wa Momi takwara ne. Wani tukwici zaki bani? Nas ta ɗago cike da fara'a ta jinjina kai ta ce, "That's nice. Suna yayi, Allah ya sa ta gado halayyar mai suna." Edi ya kira line ɗin Naj Giwa ya ce yana daga wajen parking space. Ta dubi Nasrin ta ce, "Nasrini, mu je, gashi can ya zo." Nasrin ta ce, "Ni fa ki daina sanya ni a shiga uku Naj. Idan za ki yi tafiyar ki, ki yi tafiyar ki please." Naj ta wuce fu tana faɗin, "Na gode Nasrin."
Nasrin ta saki murmushi tana ɗaga murya yadda Naj za ta jiyo ta tace, "Haka nan dai za a yi haƙuri da ni, matar Big Bros, kuma saura ki riƙe shi da soyayya har ya kasa zuwa ganin baby akan time." Naj ta saki tsaki tana takawa a hankali. Ta ɗauki hanyar isa wajen adana motocin. Tun daga nesa ya zuba mata ido, kishi mai tsanani na kama shi. Ganin shigar abaya ce a jikinta. Kuma bata sanya hijab ba, rolling kawai ta yi da ya rufe iya wuyanta zuwa saman ƙirjinta. Ta buɗe front seat ta shiga. Tana ji ƙirjinta na sake tsananta bugu. Ta yi masa duba ɗaya tana mamakin yadda fuskarsa ta tsume babu annuri. "Yaya Edi, sannu da zuwa. Mun samu baby girl. Baka ganta ba, kyakkyawa da ita." Naj ta yi magana cike da farin ciki. Edi Duku ya jinjina kai ya ce, "Masha Allah. Allah ya shiraya mana baby girl." Naj ta amsa tana kallon fuskarsa da ke tsume har lokacin. Ta ɗauke ganinta daga kansa. Tana ji gabanta na sake faɗuwa. Muryar sa ya daki kunnuwanta. Tam da yake faɗin, "Nuri, wa ya ce ki fito da wannan shigar? Mai yasa ba za ki daina sanya abaya mai nuna shape ba?" Naj ta bashi haƙuri tana sanar masa da cewa ba mai shape ba ce, kawai dai ta amshi jikinta ne. Ya aika mata harara yana kai hannu ya riƙo nata hannun tare da matso da jikinsa zuwa seat ɗinta. Ƙirjinta ya buga da ƙarfi tana sake jin matsanancin tsoro na shigarsa. Duk yadda ta so kaucewa sai da ya haɗe bakinsu ya tsotse son ransa. Ya sake ta bayan ya gama kai hannuwansa a jikinta duk inda ya yi ra'ayi. Jere da juna suka isa ɗakin da aka ajiye Jidda da bebinta. Sun samu Musin ya tafi ɗauko wasu kaya a gida. Daga Gwaggo sai kishiyar hajiyarsa mai suna Hajiya Naja. Ya gaida su Gwaggo ta amsa tana ɓalla masa harara. Ya basar tare da isa bakin bed ɗin da Jidda ke zaune. Tana riƙe da kwaf a hannu tana shan zazzafan shayin da aka haɗa mata. Ya yi mata sannu ta amsa da fara'a tana ba shi tabbacin tana cikin ƙoshin lafiya. Nasrin ta miƙa masa baby da ta ciro a bed ɗinta tana faɗin, "Yaya, ka ga mai kama da Naj da Anti Jidda?" Ya amshi bebin yana ɗaura idanuwansa a kanta, cike da jin zallar ƙaunarta. Ya ce cike da aji, "She's so cute, Jidda. Mu ma Allah ya sa zuwa next year Nuri ta haifo min kalar wannan baby girl ɗin. But ni ina son baby ta biyo black skin ɗin Nuri ne." Nasrin da Jidda suka haɗa ido, suka saki murmushi mai faɗi. Jidda ta ce, "Wallahi ko bebin za ta yi kyau yaya Edi. Insha Allah sun za mu ji mun samu ƙaruwa ai." Ya saki murmushi yana ɗaga idanuwansa ya saci kallon Najgiwa da ke raɓe kusa da Gwaggo. Ya ce, "Allah ya sa Jidda, ina son baby girl. But ina fata ni Abdullahi ya fara zuwa." Dukansu hoton fuskan yaron ya haska a cikin idanuwansu. Suka yi masa addu'a tare da fatan Allah ya kawo na Abdallah soon. Naj dai bata san me suke cewa ba. Tana can hankalinta na kan chat da suke yi da Aisha, wacce ke mata tsiya cewa kwana biyu tayar da ita, tana can suna can amarci da ango kenan. Sai da AD ya tako wajen da suke zaune ya ce, "Nuri, mu wuce gida yanzu please." Kafin Nas ta ce komai, Gwaggo ta riga ta da faɗin, "Yawwa, gara ka sauke mu a gida tunda Allah ya sa ta sauka lafiya." Ta miƙa nan jakarta tana ci gaba da faɗin, "In riƙe mu je Najimatu. Ke ma kya huta kin yi zirga-zirga." Edi ya ji tamkar ya saki ihu saboda takaicin yadda Gwaggo ke shirin ɓata masa bajet. Domin niyyarsa daga nan direct hotel zai wuce da Nat ko zai samu ya huta sosai. Babu yadda iya, haka ya ɗauko Gwaggo tare da Naj zuwa gida. Su Nasrini su za su tsaya can sai yamma sosai za su dawo. Tunda suka iso, Najima ta wuce zuwa ɗakin Gwaggo don kar ma ya ce zai shigar mata ɗaki. Ta riga ta tsorata da shi, ba ta ƙaunar sam ya sake raɓar jikinta. Bari har ya gana mata irin azabar da ta sha nan. Ko da dare ya yi, babu yadda bai yi akan Najima ta je fat ɗinsa ba. Amma ta ce da shi Gwaggo ta hana. Ya kira Gwaggo ya tambaye ta, ta sille shi tas tare da sanar masa ko nan da ƙofar fita Najimar ba za ta fita ba. Tun Edi Dukku na ɗaukar lamarin kamar wasa, na hana Najima keɓewa tare da shi. Har ya fara saduda cewa da gaske fa Momi da Gwaggo ke yi, domin sun hana shi dukkan damar da zai iya samu ya ganta ita kaɗai, bare ya sure ta zuwa ɓangarensa. Takaici ya ishe sa tare da jin zafin Najima fiye da su, saboda ya ce ita ce mai son ƙuntata masa, ba su ba. Sai ya ɗauki fushi mai zafi da ita, har da su daina kiranta suna hirar dare bidiyo call da ya saba.
Ita kwa Najima ko a jikinta, sai ma daɗi da ta ji. Suka dinga hidimarsu da tsara yadda sunan Anti Jidda zai kasance. After 6 days, sosai aka yi bikin suna na gani na faɗa, domin an kashe kuɗi sosai ta dukkan ɓangarorin biyu, da dangin mai jego da kuma dangin uban bebi. Anti Jidda ta samu abin duniya sosai, kamar yadda dangin Momi daga Katsina su ma suka yi matuƙar ƙoƙari. Yawancin dangin Momi sai a bikin sunan suka ga Naj a zahiri. Sun kuma yaba tare da yin fatan alkhairi ga aurenta da shalilansu Edi Dukku. Ƙannun Momi biyu, Anti Mariya da Anti Nafisa, su ne kaɗai suka tsaya domin za a amsa kayan auren Nasirini zuwa jibi. Za su kuma kai na Naj Giwa domin an gama shirya komai. Kwanaki 2 da yin suna, iyalan gidan Alhaji Wahab suka kawo lefen Nasirini wanda aka sauke akwatuna har set uku. Na gani na faɗa. An kashe dukiya fiye da yadda zan misalta, domin su ma gidan masu da shi ne da ba su san meye talauci ba. Hakan ya sa suka narka uban dukiya ba kaɗan ba wajen ganin sun yi bajinta. Washe garin ranar kuma su Anti Mariya suka nufi Giwa kai kayan Najima wanda aka yi wa lefe set uku har da ƙarin manyan akwatuna biyu da Gwaggo ta ware kuɗi ta yi tsadaddun suturu har da gwal ita ma ta saka. Sosai Momi ke farin ciki da wannan aure da irin yadda aka jera matsananciyar ƙaunar ma'auratan a zuciyar Gwaggo. Shi yasa hankalinta ke sake nutsuwa da auren tare da addu'ar Allah ba su zaman lafiya ya sake shiryar da Edi Dukku. An sha kallo a Giwa akan kayan da aka kai. Makwabta da dangin hakimi tare da iyalansa su ne suka cika gida taf ana kallon kaya. Kowa na tofa albarkacin bakinsa. Masu fatan alkhairi na yi, masu hassada na yi, domin duk yadda ka kai ga abinka, dole ka samu maƙiyin da sam baya son ci gabanka. Su Hanne sun sha kallo tare da sake taya ‘yar uwar tasu kuma aminiyarsu murna. Sun ji farin ciki mai yawa da irin ci gaban da Naj Giwa ke samu a rayuwa, wanda har su ma suke dangwalar arziki. Saboda irin kyauta da hidimar da Daɗi ke wa hakimi a yanzu. Ga hidimar karatun Auwalu da ya ɗauke, wanda ko iya shi aka tsaya sun ci arziki ba kaɗan ba. Bare ma ba iya nan aka tsaya ba, domin yana musu alkhairi mai yawa. Shi kansa Adnan Dukku gyaran gidan hakimi ya ba da kwangilar yi. An kuma fara aikin sosai, domin har an rushe ɓangaren baba hakimin. An tada ginin bulo da bulo. A haka za a yi ta yi idan an ƙare wannan a rushe wancan har a kammala aikin, wanda ba ƙananun kuɗi zai ci ba. Gabaki ɗaya Edi Dukku sai ya ƙi dawowa weekend a satin da ya rage, saura sati 2 daidai bikin. Ya yi zamansa a Abuja, sai dai su yi bidiyo call da Naj ɗin nasa. Sun sake samun shakuwa da ƙaunar juna mai yawa a tsakaninsu. Abu ɗaya ke damun Najima shine tsoro da fargaba da ya sake dasawa a cikin zuciyarta. Sam ba ta son jin ana lissafa kwanakin da suka rage a ɗauke ta a kai ta gidansa. Ta san ta gama shiga uku a hannunsa tunda da bakinsa yake faɗin sai ya fanshe duk abubuwan da ta biye wasu Momi suka azabtar da zuciyarsa. Mai gyaran jikin da Momi ta ɗauko daga Nijar ta iso ne tun ana saura 10 days, saboda an riga an gama tsuma su da kayan 'yan Chadi da aka turo wa Momi. Yanzu asalin fatar jikin ne zai amshi gyara na musamman. Sosai suna suka yi wani irin cika tamkar ba masu fargaban shiga ɗakin miji ba. Naz ko ina ya sake tumbatsa sai 'yan rama da ta yi iya wuya kawai. Ita kuwa Nasirini babu zancen rama domin duk ta ƙagara a kai ta ɗakin Auwal ɗinta. Idan Naj na mata zancen baƙar wuyar da za ta ci, sai dai ta yi dariya kawai. Ita sam gani take yi Auwalinta ba zai taɓa fi da ita ta hanyar da za ta jigata har a samu akasin da Naj ɗin ta samu ba. An gama musu dukkan gyaran da ya kamata a ranar Laraba. Ita kuma Naj ta wuce garin Giwa ranar Alhamis, saboda a can za su yi nasu taron da iyalan gidan hakimi da abokan arzikin Inna Mairo. A sabon ɗakin hakimi da aka kammala ginawa, aka sauke Naj Giwa tare da Aisha da ta yi mata rakiya a matsayin ƙawarta. Su Hanne aka rasa inda za a tsoma kai saboda farin cikin isowar wannan rana da suke jira. Adnan Dukku sam bai so tafiyar ta Giwa ba, amma babu yadda ya iya, tunda hakimi da kansa ya yanke hukuncin cewa Naj ta zo nan a yi taron biki, sai a kawo ta Kaduna ranar Asabar ɗin da wuri. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Tabbas haka abin yake, Domin a ranar Asabar aka ɗaura auren Nasrin Kabir Dukku tare da angonta Auwal Wahab akan sadaki ₦200,000. Ɗaurin auren ya samu halartar manyan mutane daga dukkanin ɓangarori biyu. Shi kuma Edi Dukku sai aka gudanar da gagarumin walimar cin abinci a wani babban hotel domin taya shi murna. Su US angon wata ɗaya da ya wuce, su ne suka ɗauki nauyin haɗa gagarumar walimar cin abinci saboda taya babban aminin nasu murnar wannan auren ƙauna da ya yi. An ci an sha sosai saboda Moha ya yi gayya sosai tare da tutturawa abokanansu invitation da aka buga na halartar walimar ta waya. Abokan kuma sun amsa kira daga garuruwa daban-daban, kuma daga nan Kaduna har zuwa Lagos da Abuja da Port Harcourt duk sun biyo flight tun Friday sun iso. Zuwa ƙarfe 5 na yamma aka ɗauko amarya Naj Giwa daga garin Giwa zuwa Kaduna. Manyan motoci ne na alfarma suka je suka ɗauko ta bisa jagorancin angon da kansa, Edi Dukku. A cikin motar da yake aka sanya ta, ba tare da abokanan sun bari su Inna Karima sun shiga cikin motar ango da amarya ba. Daga ita sai shi sai direba suka kamo hanya, sauran motocin na rufa musu baya. Ya daga manyan idanuwansa ya sauke akan Naj Giwa, sanda motar ta tsaya cikin compound ɗin gidan Dadi. Direban ya fice da sauri domin ba su waje. Edi Dukku ya ce a hankali, yana janyo ta zuwa jikinsa, ya rungume ta. Nuri, kukan na menene? Yau fa ranar farin ciki ne a gare mu. Please ki adana wannan kukan ba yanzu ba, sai zuwa gobe da night kin ji? Naj ta sake ɓallewa da kuka, tana son zamewa a jikinsa, yana ta damar hakan. Ya yaye lulluɓin da aka yi mata, yana kai baki ya sumbace ta tare da lumshe idanuwansa. Wani irin sihirtaccen ƙamshinta da ya gama kama ko'ina shi ke shirin sumar da shi a zaune.
Ina son yin aure, amma duk saurayin da ya zo wajena ana yin magana aure sai ya gudu. In kin san kina fama da wannan matsala, to wannan sirrin naki ne, tsaya ki ji. Akwai saurayin da nake so na aura, amma kwata-kwata baya min magana aure. Ina da tarin samari, amma duk cikinsu babu wanda yake min magana aure. Ko kuma ba ki ma da saurayin ne gaba ɗaya. To kwantar da hankalinki. Wannan sirrin naku ne budurwa ko bazawara da ke son yin aure. Wannan turaren ana amfani da shi ne akan namijin da kike so ki aura ko kike son ki cusa masa ra'ayin aurenki. Kina tare da saurayinki ne bayan kin gama sakar masa jiki da zimmar zai aure ki sai kuma ya yaudare ki? To ki shafa wannan turaren ku haɗu da shi, wallahi an gama magana. Wannan turaren muna kiransa da sirrin mallaka. Akwai waɗanda su kuma sun rabu da mazajensu ne suke son kuma su koma cikin gidansu domin zaman aure, amma kwata-kwata mazajen suna nuna ba sa gabansu. To ke ma ki yi amfani da wannan turaren sirrin mallakar ki sha mamaki. Amma sharaɗin shi ne ki ji tsoron Allah. Kada ki yi amfani da wannan turaren a kan namijin da kika san ba aurensa za ki ba. Baƙar iska ne ko kuma sihiri ne kike tunanin ya hana ki yin aure. To ki yi amfani da wannan turaren na sirrin mallaka domin yana maganin baƙar iska, karya sihiri, kwarjini, farin jini, gami da ɗaukaka. Sannan kuma idan har kin san baki shirya yin aure ba, kada ki amfani da wannan turaren na sirrin mallaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga masu buƙatar wannan sirrin turaren mallakar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany, France da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Idan ma a Najeriya kike, za ki iya yin odar maganinki, za mu iya aika miki har inda kike. Idan kuma a Kano kike, za ki iya ziyartar shagona domin samun magungunanki. Ga masu buƙatar magungunana, za su iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 019.
99 shi ne 08142800199. Ga mutanen Maiduguri za su iya samun kayayyakina a wajen Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan cikin garin Potiskum ɗin. Na gode.